Miyetti Allah na son a yi wa ɗaukacin dabbobin Najeriya rigakafin cutar anthrax. Bam ya kashe mutum 20 a Pakistan yayin taron Maulidi. Aƙalla mutane 4,000 ne za su ci gajiyar auren zawarawa a Kano. Tarayyar Turai ta nuna damuwa kan yara 'yan gudun hijirar Ukraine. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta yi wa kafatanin dabbobin ƙasar rigakafin cutar anthrax wadda aka samu ɓarkewarta a jihohin Neja da Lagos. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a ranar Alhamis, ta bayyana cewa rigakafin ne kawai mafita ta magance wannan matsalar baki ɗaya. Ƙungiyar ta ce ba ta so ta yi asarar ƙarin dabbobi, domin kuwa sama da bisashe miliyan 3 ta yi asara sakamakon rikice-rikice da satar shanu a shekarun baya-bayan nan a Najeriya. Cutar anthrax dai cuta ce da ke yaɗuwa tsakanin dabbobi da mutane, kuma lamari ne da ya shafi tsaron ƙasa, ganin yadda take bazuwa da jawo mace-mace. Ƙungiyar ta ce Najeriya na da sama da shanu miliyan 20 da tumaki da awaki miliyan 75, kuma ana shiga da wasu a ƙasar daga maƙwabtan ƙasashe. 'Yan sandan Pakistan sun ce aƙalla mutum 20 ne suka rasu tare da jikkatar sama da 50 sakamakon fashewar bam. Lamarin ya faru ne a kusa da wani masallaci yayin da mutane suka taru don yin bikin tunawa da haihuwar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, wato Maulidi, a yau Juma'a a yankin Balochistan. 'Yan sanda sun yi zargin cewa harin na ƙunar baƙin wake ne a birnin Mastung. Hukumomi sun saka dokar ta ɓaci yayin da ake ci gaba da kai waɗanda suka jikkata asibitoci biyu mafi kusa. Bidiyon da aka yada a shafukan sada zumunta ya nuna yadda masu bayar da agajin gaggawa da jama'a yankin ke aikin ceto. Zuwa yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin. Hukumar Hisba a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta sanar da shirin gudanar da gwaje-gwajen lafiya kan mutane 1,800 da za su shiga rukunin farko na auren zawarawa da gwamnatin jihar za ta gudanar, wanda zuwa yanzu fiye da mutane 4,000 suka nuna sha'awar shiga. Kakakin hukumar ta Hisba a Kano, Lawan Fage, ya shaidawa manema labarai cewa za a gudanar da gwaje-gwajen cutar HIV AIDS da cutar hanta da kuma nau'ikan ƙwayoyin halittar jini domin kaucewa haɗa aure tattare da haɗarin cutuka, baya ga gudanar da gwajin ƙwaya ga dukkanin ɓangarorin matan da mazan da nufin ware masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A cewar jami'in, adadin na mutane 1,800 wani ɓangare ne na fiye da mutane 4,000 da su ci gajiyar shirin na auren zawarawan wanda za a gudanar a wata mai kamawa. Hukumar Hisba ta gindaya sharuɗɗa gabanin samun damar cin gajiyar shiga shirin na auren zawarawa, ciki kuwa har da tabbatar da gwaje-gwajen lafiya bisa sanya idon jami'an hukumar. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne ya sake dawowa da shirin auren na zawarawan har ma da 'yan mata a ƙoƙarin taimakawa tsarin, wato a ƙoƙarin taimakawa tarin mata da maza da ke son aure amma ba su da zarafi. Gwamnatin jihar ta Kano ta sanar da shirin kashe kuɗin da yawansu ya kai naira miliyan 800 wajen gudanar da auren gamayyar da rukunin farko zai ƙunshi mutane 1,800. Tarayyar Turai ta yi gargaɗin cewa akwai makarantu da yawa a faɗin yankunansu da ke fama da yadda za su karɓi yaran da suka yi gudun hijira daga Ukraine. Hukumar agaji ta tarayyar ta ce bambancin harshe na haifar da matsaloli kan yadda za a karɓi waɗannan yara ɗalibai.
Hukumar ta ce akwai da dama da aka kasa ba su kulawar lafiyar ƙwaƙwalwa, sannan akwai ƙasashe da ba su da isassun malaman da za su koyar da su. An kiyasta cewa akwai yara ɗalibai daga Ukraine aƙalla 1,300,000 da ke zaune a yanzu haka a Turai, akasarinsu kuma ba su kai shekara 14 ba. To duka-duka labaran kenan a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma lokacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake ce da ku mu kasance lafiya.